الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم علمنا ما ينفعنا.
آمين.
وانفعنا بما علمتنا.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
Yau daren 6 Ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratul Baqara. Kafin komai ya bata alama a ƙasa, ko a ce ne annahar. Warada wa sahha kuma fi fadli suratul Baqara. Labari ya zo daga annabi kenan, kuma labarin ya inganta daga gare shi ne wajen magana akan falalan suratul Baqara. Ina ma mu ma mu samu mu haddace kamar yadda malamin ya ba mu shawara. Kaga dai wannan kafin a ce ma sati ya kare mutum na da aya 5. In ka haddace ba da kai muke ba, mu dai da ba mu haddace ba. Mutum ya bantara ya bantara, nan da shekara 2 ƙarshe sai ka ga mutum na da Ƙur'ani. To amma dagewa istiƙama a ɓalla wannan mutum zai iya haddace shi. Ka haddace a sati nan shine wurdinka, duk inda ka shiga da rana shi ne, da dare shi, da wane ne shi, kai ta tayi. Idan Allah ya taimake mu muka samu saiti, sai ga shekara tana karewa muna da Alƙur'ani biyu kai ko? To sannan kuma ga falalan surar wanda na ɗauko na shiga wata falala can. Maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce iqra'u suratal Baqara. Ya al'umman Annabi Muhammad, ko karanta suratul Baqara. Karatu sosai, karatu ba na hadda ba, da na hadda, da sanin ma'ana, da sanin saƙon da ke ciki, da yin aikin abun da aka gane da shi. Mai gum fa inna akhadhaha baraka. Haddanta akwai albarka, wato akwai alheri wanda Allah ɗai ya san abun da Allah ya tanada mutum akan Bakara. Don mu bari ma dai aji abun daga annabi kawai. Wa tarkuha ainihin hasara, barinta tarkaha, mutum ya bar suratul Baqara ina raye yana musulmi, asara ce. Zai yi baƙin ciki na kasa haƙuri. Kamar misalin kaga akwai wani hadisi mai cewa gobe kiyama da Bakara da kaza za su zo su yi wa mutum shaida, su za su zama kamar lauyoyinsu. Kamar inda lauya a duniya zai ce wane da ake kara ni ne mai kare shi, ni ne kaza, ni ne kaza. Ana zuwa ta taso hayyayyayyayyaya ta ko'ina akwai bakaran a ciki. Ɗayar a faɗe ta a wurinta. Duk tambayoyin da za a yi ta za ta ba da amsa. To amma ka san ba haka kawai ne ba, ba kaddanta ne kaɗai ba, da hadda da sanin saƙon da ke ciki da ɗabbaƙawa iya gwargwado, tun da Allah riga ce mana fattakullaha mastata'tu. Don akwai wani abun kana son za ka yi shi ba zai yiwu ne ba, ko ranka za ka ba da sai dai ran ya fita. To barin suratul Baqara asara ne. Wala yastati'uha al-batala, yan sihiri ba su zuwa da irinta. Saboda in ka duba mai sihiri, mai sihirul kalam, wanda zai iya mayar da ƙarya ta koma gaskiya, ya ɗauki gaskiya ya juya ta ya narka ta ta koma ƙarya. Inna min al-bayani la sihir. Kai baka san yadda yi ba. Idan ya zo da ya ɗauko can ya ɗauko nan ya haɗa mana, sai ga duniya na kallon wannan ne da gaskiya. Idan ya juya ya juya, ya sa har a cikin Raudatul Uqala ana amfani da wannan fasaha ga wanda Allah ya bashi yi da'awa. Ya ɗaga musulunci, ya kare musulunci, ya yi amfani da fitinan da Allah ya bashi duk inda aka saki musulunci idan su ya kamata su yi magana. Saboda ko inda haushi zai kama ka, ka je ka yi magana, ka yi ɓanna a magana. Maganan kai gaskiya kake nufi, kuma ma gaskiyan ka faɗi, amma saboda rashin samun foundation ta da gabatar da iya shirya kalmomin da yadda gabatar da magana yake, sai a waye gari ta zama wani abu burburun ba daɗi. To mai sihiri Na magana, ba sihiri na tsafi ba. Mai sihiri a magana ba zai iya zuwa da bakara ba, duk inda ya kai da fasaha. Tunda innal minal bayani la sihir. In dai wai don bayani ne na ɗan adam, bai iya kaiwa ga bayanin bakara. Shine ishe al-batala ya fassara maka su ay as-sahara. Wa rawa at-Tirmidhi wa sahahahu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha ba'athan. Ya tura wasu saƙo waɗanda ya tura wakilai. Wahum zawu adadin, suna da yawa. Ba faɗa mana ko adadin ba. Wa qaddama alaihim ahdathuhum sinnan, sai ya gabatar musu mafi ƙarancin su shekaru. Tunda kaga inda aka tura kasan faɗa ne. To ko faɗa sai matasa, matasan kuma masu ilimi. Amma in juyin abu ne yau da gobe, to ka rabu da tsoho. A ce yana da ilimi ga tsoho, amma wancan yaro shine kawai ke hangen za a iya komai. Ahdathahum sinnan li hifdhihi suratul baqara. Suratul baqara, saboda ya hadda suratul baqara. Ai ko bari mu ma tsofaffin ba za a ban mu a baya ba, ko mu fafata. Yawancin yara suna da ƙwaƙwalwa, sun je sun haddace, in ba za ba mata su yi. Amma ko mu tsaya mu hadda ba gasa za mu yi da su ne, ba wai muna musu bakin ciki ne ba, gasa za mu yi. Zai ga za ga ya ɗebo ta, zai ɗauko aya yayin da yake so. Ya nemo inda take ɗauko. To bari mu ma dattawa mu ɗaura ɗamara. Ko baban kawai ba za su fi mu ba. Ba sani ba, kila ma ko ka haddace tun kana ƙarami. Mun haɗa kai da kai bai dace, bari nemi dai irin nawa nawa. Mu dage, zai yiwu. Rashin istiƙama ne kawai.
Ya kamata a tsara wani shiri na
Karɓan haddan kai manya ne mu, za ka janyo makarantar ta fashe daga inda ka sa dottijo ka'ida. Ka janyo wata mushkila. Ga 'yan yara na suna zaune, dottijo ya kasa haddace shi bai miƙe ca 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 ya kawo. Sai dai kore su za a yi, kuma bai kamata a kore su ba. Ya kamata a ba su. Yabin da su su yi nasu mu yi namu. Ai mu ba sai an mana faɗa ba. Muna da ƙwaƙwalwa, muna da hankali.
Ai malam, yin hakan zai ƙarfafa ma 'yan uwa gwiwa. Ai shi a maganar neman ilimi malam, ai ba kunya. Abun da ka sani ka sani.
Akwai matsala. Mu masu dawa mun sani. Akwai mushkila ne.
To wasu 'yan jama'a ba su iya warewa su dinga tafiya tare ba.
To mun za ku wasu za su ga za su yi group ɗinsu tsakaninsu, abokansu, a junansu su yi. Amma nan bakan damiya ba zai yi ba wurin bakan damiya. Kowa ya zauna ya sha irin nashi. Suratul Baqara. Wa qala lahu idhhab fa anta amiruhum. Jo ka tahi, kai ne shugabansu. A ina jin lokacin da muka karatu da mata ɗazu, wancan sati ne nake ce musu yanzu mun gama suratul Baqara, mun gama Ali Imrana, mun gama Nisa'i. Kun ga da kun bi ka'ida da yanzu kuna da sura uku lafiyayyu banda Fatiha. Kuma ba wani abu kuke ba, ko kina girki zaki ta haddanki. Kullum ayoyin nan da aka ɗauka, ina jin wasu ɗazu suka ƙoƙe suka koma wata kwana. Suna ta buga abu da mun faro Ali Imrana, mun yi ko aya nawa ne ne suna nan sun ta kofan mata ce to Allah ba da sa'a. Wannan mu ma wani abu ne mun san yadda za mu yi. Kuna iya ku buɗe gefe ku ja daga mun haɗu a can. Warawa aidan anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la taj'alu buyutakum maqabira. Kada ku sanya gidaddajinku tamkar makabarta. Yayin da lokaci gare mu muna karatu wannan ya ce mu tafi makabarta yanzu. Mu zagaya mu shiga ce ku yi shiru. Mu samu minti 30 shiru kan wanda ya magana minti 30. To lalla me kuka ji a makabartar nan? Ba mu ji komai ba. Minti 30 kaɗai. Mu je karatu za mu je wurin. Kai shiru na minti 30 ba ka jin tsit. Sai dai yan tsuntsaye ko wani tsitsi ɗin ƙwari. Sai to gidan da ba a karatun suratul Baqara shine nan makabarta. Shiru ya kamata ko dai uwa na yi Ko uwar gidan kenan, ko uban gidan, mai gidan wanda gidan ke hannunsa yana yi, ko yaran gidan na yi, ko 'ya'yan gidan mata na yi, ya kamata a dinga samun amo. Amma gida kamar makabarta irin gidajenmu, in aka ce bayan sallar isha shiru za ka ji gidan nan. Malam, an kaga an fara motsi, to ƙarfe 5 ce ta ana shirye-shirye za a zo masallaci, an yi ƙoƙari kenan. Shiru tsit. Wasu gidan masu je ka ji karan TV kaca kaca kaca, subhanallah. Gidan musulmi ya kamata a dinga jin alƙur'ani na tashi. Saboda haka kake kashe kuɗi akan yara su haddace ƙur'ani. Nawa ake biya? Kaza ake biya. Me nake so? Hadda ƙur'ani. To don Allah ganawa a tuttula masa ko a tuttula mata, saboda gidana ya rayu. In yi amfani da kuɗina in ceto gidana, in raba shi da makabarta. To zai ga abu ya zan bil aksi. Ka kashe kuɗi ka yi hadda, kila ma kafi shi tashi ko kafi ta tashi, kaga gida ya mutu. So wannan shine gaskiyar da muke roƙo Allah ya nuna mana. Akasin haka shine ƙaryar da muke so mu gane mu batta. To Allah ka taimake mu mu ga gidajen mu sun rayu da Alƙur'ani, musamman yanzu mu faro da Suratul Baqara.
Karamakallah, wani abun bakin ciki.
Hmm?
Ga shi an zo ana faɗan waƴannan kalmomin, ni kaɗai ne kawai a wajen.
Ban je ba ya kace ba.
Na ce ni kaɗai ne a wajen, ba su zo ba har yanzu.
Kun ji abin da ce dai magana ta taso.
Kun ji?
Ni ban ji ba.
Ya ce shi kaɗai ne kawai a gurin, sauran ba su zo ba.
Baƙin abun baƙin ciki ga irin ana faɗan waƴannan kalmomi.
Matar shi kenan bata zo ba ta gida.
Oh, shi ne kake kai muna da yawa da kai. In dai wannan ne cewar kana nufin yanzu abun bakin ciki kai kaɗai ka ji, to malam kusan muna da yawa. Akwai a cikin wani da 'ya'ya sun kai 10, ba ɗaya a ciki. Masu 'ya'yan ba su zo ba. Idan sun tashi zuwa, wanda in ya zama zuwa masallacin ka ne, sai an jima za su shigo. Wanda ba a fara karatu nan da su ba, ai ba karatu zo ba.
Akan
Yanzu dai sallar isha. Na'am.
ba ka ce mana da yawan mu nan da a ce iyalinmu da matanmu mun zo nan ba wajen zama ba? Ai ka sha faɗan cewa idan da yadda muke nan da matanmu da 'ya'yanmu za mu cika.
Me ba? Oh, ‘ya'yanmu da mun zo. Gaskiya da mu dai maza da dole mata su koma wurinsu. Don ba za su zauna a wurinmu ba, dole su koma wurinsu. Kaga yanzu babu kuwa yasa muka ce su zo kusa. Tabbas da mu da 'ya'yanmu maza da mata muna nan da matanmu da wanda muke riƙe da su a ƙarƙashinmu. Dukka sun amsa kira za su zo tare mu ji tare. Gaskiya da yanzu mun san masallacin nan, muna da tunanin masallacin nan zai mana kaɗan nan gaba an ƙaribe. Kamar duk babu. Sai dai idira Umar satatu ku yi ku mu yi inda za mu je gaban Allah mu cewa Allah ga abin da muka iya, kai kuma ka yi hukunci. Ka san ni, ka san abin da ke cikin zuciyata, ban san abin da ke cikin zuciyarka ba. Saboda haka nan abin da na yi ba sai na gaya maka ba, na yi kaza, na yi kaza, kafi ni sani. Sai da kanan mun ji abin da za a tun da akwai wanda za a masa hisabi da wannan hisabi. Kaga irin Annabi Isa. Kai ka ce kai da mamanka alloli ne guda biyu, ce subhanaka. Ba abin da na faɗi sai abin da ka sani. In ma na faɗi ka sani. In ban faɗi ba ka sani. Ka san abin da ke zuciyata, ban san abin da ke cikin zuciyarka ba. Wa'annan mutane in kai musu azaba bayan ka ne. In ka gafarta musu kana da iko akan komai, kayan ka ne. Ka ji magana nan. To kaga wai za ka ce wa 'ya'yanka, to in kun zo abin ina na dai nuna muku, na yi muku faɗa a kai. Faɗan da nake muku ba ni zan ci gajiyan karatun da za ku yi ba. An wajabta min in nuna muku, na nuna muku, na nuna muku, ka gaba ku da wannan, to gobe kiyama na fita. Amma ba zan daina nuna muku ba, sai dai ka riƙe wannan a zuciyarka. In ka je gaban Allah ga abin da za ka faɗi, tunda Annabi Nuhu har a ƙarshe za su rabu da matarsa da ɗansa kangararre, har a cikin ruwa yana cewa ya bunayyar kan ma'ana, ɗana zo mu tafi. Ina a'a baba, sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Ya maida masa ce yaro la asima al-yawma min amrillah.
Wannan wani abu ne daga Allah ba mai sha a yau a duniyar nan in ba wanda ke cikin wannan jirgin ba. Kai fa hala bainahum al-maut. Aka gama halaka duniya gaba ɗaya, inda ke sakwa Allah ka ce ‘ya'yana ban da su, ka ce ban da ahali, ce kai ɗanka ba ahalinka ba ne ba. Shi wani ɗan ta'adda ne, mai saƙo ne, baya tare da kai. Kada ka sake min irin wannan tambaya. Allah ya annabi Nuhu ya ce tuba nake Allah. Kada an tambaye kan sa baki abin da ban sani ba. Tuba nake a gafarta min. Ina neman ka tsare ni kada in yi wannan aika aika in tambaye ka abin da ba ruwa na. Ku ci gaba, kada ku ja inda rabo ma wanda suke da rabo za a ɗaɗɗauko su, ana ɗaɗɗauko su, marasa rabo sai ido. Amma ba za a daina gaya musu ba. La taj'alu buyutakum maqabira. Inna shaytana, ku ji wannan riba, shaytan yanfiru min albayt, yana gudu daga duk wani gida alladhi tuqra'u fihi suratul baqara. Wannan shine security mutum daga shi da shaytan. To wannan suratul baqara ya wadace mu haka, ya ishe mu falala. Ga sura madaniyatun, ita sura. Wa ayatuha mi'atani, ayoyinta wajen 200 ne, wa sittun wa samanuna aw saba'un wa samanuna. 286, a wata riwayan 287. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Wannan harufa ba wani dogon magana, Allah kaɗai ya san ma'anarsu. Zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafi ne babu kokanto a cikinsa. Ba wani littafi a duniya da za a gabatar da shi a ce babu shakka a cikinsa, babu shi. Kowa yin zai rubuto zai ce to wannan abu da na yi ƙoƙari kenan. Wannan shine abun da na hango, alkamalu lillahi. Amma wannan tun da na Allah ne babu shakka a cikinsa. Duk abin da ka gani ba kuskure. Musulmai kuna da tabbas, kuna da dahir. To yanzu musulmi ne zai ce maka Ƙur'ani ba zai fitar da kai ba shi kaɗai. In ka karanta Ƙur'ani mai za ka ci? Sai maka ce masa kuwa ainihin waye ya karanta Ƙur'ani ya tozarta? Ni ban san shi ba. Ya karanta Ƙur'ani, ina aiki da Ƙur'ani ya tozarta, waye? Wallahi babu. Wannan Ƙur'ani hudan shiriya ce a cikinsa da tarbiyya da karanta walil muttaqina, ga masu takawa. Wannan masu takawa wannan su ne aka fassara su da siffa guda biyar ko a dunkule su zama uku. Kamar irin masu gado nan ne, a ce masu gado 10, amma yi guda guda 15 ne. To wannan idan ka dunkule su za ka ga ainihin siffa uku ne, idan ka kwance su za ka ga biyar ne. Mu tafi da su a kwance. Alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne suke imani da gaibi. Imani da gaibi shine kashin bayan komai. Inda mutane kawai a tsaya a samu imani da gaibi, Allah gaibi, kiyama gaibi ne, aljanna gaibi ne, wuta gaibi ce, mala'iku gaibi ne, da wani bai kashe wani ba. Allah ya ba wanda wani bai ɗaukar wani dukiya ba. Kai wanda ya imani da gaibi wallahi ba zai ɗauki tsintuwa ba. Ina zai kai? Ya kwammace ya mutu da ya ɗauki tsintuwa, me zai daita? Sai dai ɗauka don ya samu lada, ya ce na mai kayan nan. Duk wani inda za a biyo a ba mutane tarbiyya, in dai ba nan aka zo ba, to duk ana kashe kuɗi a banza ne, ana harbi ne a duhu. Wannan za ku ci ɗaya kenan. Wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah kullum kullum. Mutumin da baya sallah baya cikin lissafi ma. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, masu ciyar da abubuwan da muka ba su. Tunda menene ita wannan dukiya ƙashin bayan addini ne, dole sai da ita. Ya yi mana daidai da huɗu ba, ya yi mana daidai da karatunmu na ran Alhamis, babi musamman babin ba laifi.
Za mu ce guda ɗaya ne. Yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna, su ne wanda suke imani bima unzila ilayka, da abun da aka saukar maka ya Rasulullahi. Kaga Qur'ani da hadisi. Wa ma unzila min qablika, da abun da aka saukar kafin ka. Littattafan da suka gabata kenan. Kaga wannan za a ce na huɗu kenan. Go wa bil akhirati hum yuqinun. Wa hum yuqinuna bil akhirah. Suna masu tabbatar da lahira. Tunda lahira sai ka yi bincike, kai tunani, kai tunani a iya karaɗewanka da sakamako ya kai ka ce lahira tabbas ce. Shine ilmul yaqin. Anan kaga sun cika biyar. Amma can muna da ɗaya, in ka koma ka dunkule wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika zai ba da ɗaya ne. Biyu kenan ko? Ainihin wa bil akhirati hum yuqinun zai baka uku. Kai lissafi ne, ku rabu da shi. Mu koma karatun mu wuri. Amma dai in ka kwankwance zai baka siffan masu takawa biyar ne. Ko masu imani da gaibi, me masu tsaye da sallah, kuma masu ciyar da dukiyoyinsu don taimakon addinin Allah da taimakon bayin Allah. Na uku, masu imani da abin da aka saukar maka. Na biyar ɗinsu, imani da lahira. Kasan wannan a dunkule ne, kowanne cikinsa baharun ne la sahila lahu. Nan wa'annan su ne masu takawa, tunda to Ƙur'ani nasu ne. Duk wanda ba ma ruwan Ƙur'ani da su. Wanda suka haɗa wannan hudan lil muttaqina, masu takawa su ne wannan littafin ke zamowa abun nan masu irin wannan imani. Su wa'annan ne za ka yi musu wazi. Idan ka je kana musu wazi ba tare da suna wannan ba, zai wuya su karɓa. Wahala kake kawai ci da ƙarfi, tsaya ka nuna musu imani tukuna. Ula'ika ala hudan. Wa'annan su ne tabbas suna kan shiriya daga Ubangijinsu. Ɗerere suke akan hanyar Ubangiji. Wa ula'ika humul muflihuna, kuma wa'annan ne kaɗai masu rabauta aljanna. Su kaɗai, ba mai rabauta sai wa'annan. Haka nan aka faɗi. Ga dai aya ta fito, sura ko ayoyi sun fito mana dalla-dalla. Yanzu dole akwai wasu bayanai da malamai kan iya yi mana kuma mu daɗa fahimta, mu daɗa sakankancewa, mu daɗa ganewa. Sharhul kalima alif lam mim.
Akramakallah, akwai naharu a
A wada haru tukuna.
Allazina yu'minuna.
Babu naka ne akwai. Mu namu babu. A ina aka same shi? Ban ji ba. To cikin aya ne ba zo ba, ina can na jin ya tsallaka duk bayanin da ake ba da shi ake ba. Na'am. Alif lam mim ko hadhihi min al-huruf al-muqatta'a. Wannan suna daga cikin haruffa da aka daddatsa su.